Jiya na tambayi mutane na a shafi na Facebook akan cewa menene sunan tuwo da Turanci. Wato dalilin da ya sa na yi wannan tambaya, ina so ku san wani abu na labari na Turanci. Su Turawa mutane ne wanda suke rayuwa a wani guri, wanda mu kuma nan Afirka ne, muna rayuwar mu ne a wani guri. Turawa sun zo nan ne suka same mu. So duk wani abubuwan da muke amfani da su wanda ya tabbata Turawa ma suna amfani da su, da ka ji akwai sunan wannan abin a Turanci ba a ma tantama. Misali kamar haske, akwai haske a nan Afirka, akwai haske a can inda ake yin Turanci. Na biyu abinci, kalmar abinci, kalma na food, abinci, akwai a nan, akwai a can. Kalma na ruwa akwai a Najeriya inda ake yin Hausa, akwai a can inda ake yin Turanci a America kenan ko kuma wani guraren da ake yin Turanci. Kalmomi da dama, iska ne, a'a sama, ƙasa, ruwa, wuta, shinkafa, wake, masara, duka waɗannan abubuwan da kuka san cewa abubuwa ne wanda suna amfani da su, mu ma muna amfani da su. Da ka ga sunan babu tantama abu ne wanda kowa yake amfani da shi. Idan ka ga wani kalma ya ba da wahala, to da ka samu origin na wannan abun ba su da shi ba ne. Misali kaman aya, kalma na aya, za ka ga ana kai kawo. Waɗansu su ce mishi sunan shi da Turanci shine zanzara nut, waɗansu su ce mishi tiger nut, waɗansu su ce bambara nut, waɗansu su ce waye, waye, waye. To ire-iren wannan kalmomi da ga kalma ne wanda su wannan abun ba su da shi a can. Shi yasa za a yi ta yin ƙarya akan sunayen waɗannan abubuwa da Turanci wanda gaba ɗaya babu ba. Ba shine iya Turanci ba. Iya Turanci shine sarrafa yare na Turanci, ka iya magana da shi, ka faɗi abin da yake ranka idan wani rikici ne ya haɗa ku tsakaninka da wani. Kar na cika ku da surutu. Kalma na tuwo kalma ce wanda su can Turawa ba sa yi. Shi yasa babu wani kalma na tuwo. Kar ku cinye ni ɗanye. Kalman da yayi kusa da ake ce mishi kalma na tuwo, idan ka yi bincike a waɗansu yanar gizo-gizo ko kuma waɗansu littattafan koyon Turanci, za ka ga suna kiran da tuwo swallow. Kalma na swallow shine yake fassara wannan kalma na Hausa haɗiya. Kamar ka haɗiye abu. Da Hausa ana ce mishi haɗiya, da Turanci sai a kira shi da swallow. Dan Allah ya ku 'yan uwa na Hausawa, wannan kalma na haɗiya shine kalma na tuwo? Ko da bakin wasa, haɗiya daban, tuwo daban. Idan ka ce haɗiya shine tuwo, shinkafa fa idan an tattauna me ake mishi? Furzarwa ake yi? A'a, ana haɗiyewa ne. Shi ruwa fa idan an sha aka sa a baki me ake yi da shi? Shi ma haɗiya ne. To me yasa dukansu ba za a kira su swallow ba? Saboda ruwa daban, a'a tuwo daban, haɗiya daban. So Turawa suna kiran da kalman tuwo swallow. Wannan kalma na swallow wanda kwata-kwata bai yi dace da kalma na tuwo ba, saboda sauran abincin ma duka haɗiyewa ake yi. Swallow shi ake ce mishi da tuwo, amma wallahi ba sunan tuwo ba ne. Sai wani kalman da ya kusa da shi wanda su suna yi abu sai su kira shi da porridge. Porridge shi kuma kalma ne wanda yake fassara gwate, ko kuma ka ce mishi fate, ko kuma ka ce mishi fate-fate, ko ma ya kuke kiran shi. Wannan kalma ne wanda ake fassara kalma na porridge. Idan ka zauna ka yi la'akari, za ka ga a yayin da ake yin tuwo sai ka ga ya maka kama da fate ko kuma gwate ko kuma fate-fate a yayin da ake yin shi. Amma tuwon masara ne ko kuma tuwon shinkafa, a yayin da aka gan shi, a yayin da yake nan ruwa-ruwan nan kafin a ƙara mai gari ya kama kanshi, ko kuma tuwon shinkafa a yayin da yake ɓal-ɓal ɓal-ɓal yake zaɓaɓɓakan nan, za ka ga yana maka kama da gwate ko kuma fate. To ina ga wannan dalili ne ya sa suka yi kiran tuwo da porridge, wanda shi ma allambaran bai yi kama da tuwo ba. Sai dai mu ɗan mishi kara mu ce eh zai iya ɗaukan wannan kalma, amma mu kuma muna da gwate ai. Gwaten mu daban, tuwo daban. Wannan ideally, literally tuwo ba ta da wani suna da Turanci. Kawai jama'a ku yi haƙuri, kalma na tuwo baya da wani suna da Turanci. Kuma har yanzu na break na tura wannan challenge ɗin, idan akwai wani sunan tuwo da Turanci sai a mana bayani, okay ga sunan tuwo da Turanci wanda wannan officially ne sunan tuwo kenan babu ƙaƙƙautawa.
A wannan shine zauren Mu Koyi Turanci, ni kuma ɗan uwa Aliyu Rilwanu, sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.